Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Da farko, in wannan ne farkon shigowanka cikin wannan channel na Ishara TV Arewa, to don Allah ina roƙonka ka danna mini subscribing, kuma ka yi like na bidiyon nan, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki saboda kowa ya amfana. Kwanakin baya dai babban malamin mu nan, wato Dr. Jamilu Waziri, ya fito ya yi bayani game da wata mata, duk da dai bai ambaci sunanta ba cikin malamai masu yin wa'azi. Ya fito ya nuna irin salon da take tafiyarwa wurin kalaman da take yi a wurin wa'azin nata, kalamai ne wanda bai kamata ba, wanda ya ɗan so ya jawo ɗan cece kuce kaɗan. Wasu ma suna gani kaman wai kaman Dr. Jamilu yana mata hasada ne. To shine yanzu shine ya fito ya sake yin bayani game da wannan abun. Ya sake fitowa ya yi bayani, ya yi nasiha game da wannan mata da take yin irin wannan wa'azin, akan ta canja salon wa'azinta, ba wai hasada yake mata ba, ta canja irin kalamun da take amfani da shi. Kun kalla, matan aure ne a wurin, kuma duk duniya ana kallonta. Akwai irin kalamai wanda ya dace, wanda ya kamata ta dinga amfani da shi wurin salon wa'azinta. A yi sauraro lafiya.
Akwai bayani da nasiha da na yi malamai mata masu karantarwa, musamman akwai wata mata malama a garin nan wacce take yada sharri, wacce take yada sharri da sunan wa'azi. Na yi magana akan cewa wannan matan ta ji tsoron Allah. Wa'azuzzukan da take yi wa'azuzzuka ne wanda suke yada barna, kuma sun saba wa fiqhud da'awa, suna yada barna suke yi. Sai na ji wasu sun fito suna magana akan cewa wai hasada nake mata. Yi mata hasada for what reason? Yi mata hasada saboda me? In hasada nan yi nasa wanda zan yi hasada da shi sai mace? Me alaka na da ita? Idan su suna neman kuɗi da wa'azi, haka kuke zata kowa manufarsa kenan? Ai bagen hasada na shiga ne a lokacin da nema waje guda ya haɗa mu, kana samu fiye da yadda nake mene nake samu, sai hasada ya shiga. Me ma'anan hasada wanda malamai suka yi bayani shine tamanni zawalin ni'imati alal ghayr, kayi fatan ni'iman da Allah madaukakin sarki yayi ma waninka, wannan ni'iman ta gushe. Wa in lam yahsul lil hasid mislahu, ko da kuwa kai mai hasadan irin wannan abun ba za ka same shi ba. To wallahi Allah shine shaida, wannan matan tun shekaru 3 baya na taɓa shirya ɗalibai na tura akan su je su same ta, wadda suke da alaƙa da ita, su yi mata magana akan wa'azuzzukan da take yi. Wallahi barna take yaɗawa. Allah shine shaida. Shekara 3 baya zuwa 4 hakan bai yi ba, na zauna na rubuta takarda har 2 na bayan aka kai mata, kuma takardan ya kai mata akan ta gyara tsarin wa'azinta da take yi. Wallahi ɓata 'ya'yan mutane take yi, wannan ba wa'azi bane. Na ce mata har idan tana ganin tana da hujja ko wani magabaci ko wata magabaciya cikin mata wacce take irin wannan wa'azin, wa'azin da zaki ji labarin zina a wani gari, ki zo ki kafa kyamara a kunna miki, ki ba da labarin zinan yadda aka yi shi, kina ya mace. Waye taɓa yin wannan wa'azin? Ka duba ka ga kaf Qur'ani daga Bakara Hannasi, babu inda Allah madaukakin sarki ya siffanta zina yadda ake yin shi, turmi da taɓarya, ya ce wai yana wai Allah madaukakin sarki wai yana nisanta mutane da wannan. A'a, wallahi babu wannan. Daga Bakara Hannasi Babu inda Allah madaukakin sarki ya siffanta masu liwadi yadda suke liwadi, babu shi. Sai dai a faɗi kawai abin mene? Alfasha. Wannan shine karatun da muke so ku zo ku zaunar da ita, ko malaman da kuka daure mata gindi take irin wannan karatun. Daga Bakara hannasu ƙalubale zuwa ga malaman da suke ganin abin da take daidai ne. Ku kawo ayan da Allah madaukakin sarki ya siffanta zina, ga yanda ake yin sa turmi da taɓarya, kuma gashi Allah madaukakin sarki yake yin wa'azi akan sa saboda mutane kan su je su yi. Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa baya siffanta barna a haka, baya siffanta barna a haka. Ki ji labarin wata yarinya 'yan makaranta ne da su da ita da yayanta, yayanta tunna mata kwakule ya zo ya mata ciki, ki zo ki ɗauko ki kafa kujera ki sanar da mata. Yaranmu suna zaune a makaranta ba su san kwakule ba, sun ji a bakinki, kin koya musu. Yanzu matan da suke zaune a cikin gida ba su san hanyar da za su yi su koma suna bin bokaye ba. Ke ki zo ki zauna ki yada labarin wance ta je gidan bokawa ne, an hada da hailan wance, an samo gashin wance, an yi kaza, an hada. Babu wani wa'azi wanda ba ta isar da sako na barna. Shi yasa ni nace ina zargin aikin Yahudawa take yi, ba wa'azi take yi ba, aiki take wa Yahudawa. Wallahi summa tallahi, wallahi ba ni da wani manufa a kanta da ya wuce.